Rundunar sojan Najeriya sun kuɓutar da sauran waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su tare da wannan soja da Allah ya karɓi rayuwarsa, marigayi Janaral Abubakar Riba, wanda za ku ga wannan hotuna a gefe na waɗannan bayin Allah, wanda bidiyon Janaral Abubakar Rabe ya fita tare da su. Kuma alhamdulillahi, sojojin sun wato ainihin bayyana hotuna a social media bayan da 'yan gwagwarmaya irin su Aminu J Town da su Muhammad Sunna Aljasawi da sauran waɗanda ma ban gansu ba suka fito suka yi magana dangane da sauran waɗanda suke hannun 'yan bindiga. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya taimaki jami'an tsaronmu akan wato ainihin waɗannan mutane 'yan tada ƙayan baya. Muna roƙon Allah ya tsare su. Zan sanya takaitaccen bayani da Aminu J Town yayi, in ya so daga bisani ɗan yi wani takaitaccen tsokaci insha Allah. Yan uwa masu saurare, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, yau muna cikin farin ciki. Kamar yadda muka yi bidiyo muka yi tambaya, muka ce ina wayannan bayin Allah da lokacin da aka saki bidiyon General Rabe kafin Allah ya ɗauki rayuwarsa mun gan shi da wasu mutum huɗu a gefe. Shin da aka ce mana an sako matar shi, ko in ce an yi artaba an karɓo ta, ina suke? Kai tsaye yau ina tashi daga bacci, ta WhatsApp ma wani soja ya tura mun wannan hotunan na cewa to ga inda suke. So alhamdulillah, mu dama abin da muke so mu ji kenan. Ba kuma mun yi wannan maganan dan cin mutuncin Nigerian Army ba ne. Duk wanda ya san mu a kafan TikTok, kafan Facebook da sauran kafafen yada zumunta ya san mu ne mutanen muna, ko in ce ina cikin yan gaba gaba wajen ƙara wa sojoji ƙarfin gwiwa da nuna musu support da goyon baya, saboda ni na san irin ƙoƙarin da suke yi, kuma ni na yarda da cewa za su iya kawo ƙarshen matsalar tsaro. Kawai wasu ne daga cikin manyan su suka siyasantar da wannan lamari. So mun ji daɗi da muka ga wannan hoto na wayannan bayin Allah yadda aka kuɓutar da su. Roƙon da muke da Nigerian Army shine kada tsagaita wuta. Akwai wayanda har yanzu suna hannun wayannan 'yan ta'addan. A yi ƙoƙari a kawo ƙarshen ta'addanci da 'yan ta'addan gaba ɗaya. Duk wayanda suka kama a karɓo su lafiya lau, kamar yadda muka ga an karɓo wayannan. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara tsare mana sojojinmu, ya ƙara ba su nasara akan 'yan ta'adda. One love.
Tabbas jami'an tsaron Najeriya suna buƙatar addu'o'i daga al'umma. Kai, ba jami'an tsaro ba, hatta shugabanninmu na wannan ƙasa, gwamnoni, shugaban ƙasa shi kanshi Bola Ahmed Tinubu yana buƙatar addu'o'inmu. Domin idan ya faɗi, mu muka faɗi, idan ya yi gaba, mu muka yi gaba baki ɗaya. Abinda wasu da yawan mutane ba sa ganewa kenan. A lokacin da jagora yake yin abubuwan da suke na ba daidai ba, abubuwa na jarabawa da gazawa da sauransu, addu'ar dawowansa kan hanya ita ce matakin farko. Bayan na biyu sai ƙalubale. Idan jagora yana wato ainihin tafiya ko jagoranci bisa kuskure ko wasu abubuwan da ba su kamata ba, to abin da al'umma ya kamata su yi kenan, ba fitowa da zagi da cin mutunci zalla ba domin tallata mai gidanka. Kai, wasu abubuwan da suke faruwa, wasu 'yan adawa ma daɗi suke ji. Menene? Sun samu kafa ko hanyar da za su yi wato ainihin kamfen ma iyayen gidansu. Kuma wannan abu da kake gani, kai da kake zaune a cikin gari, jihar da take zaune ƙalau, wallahi wataran abun har gadon baccinka sai ya bi ka. Da ai ba a kama manya, ba a kama jagorori, abun ya tsaya ne akan iya talaka. Amma yau fa, hatta daga cikin masu tallata gwamnatin, shugaban jam'iyyar APC na wani ƙauye yana hannun 'yan bindiga, wanda an kama shi tare da shugaban malamai ko kuma shugaban ƙungiyar Izala na ƙauyen nasu. Shugaban ƙungiyar Izala na ƙauyen nasu haka ya rasa ransa a hannun waɗannan mutane. To ga babban jami'in tsaro, Janaral Abubakar Rabe, wanda wannan janaral ɗin babban soja ne a ƙasa gabaki ɗaya, amma menene? Ya rasa ransa a hannun waɗannan mutane, kuma an kama sa tare da iyalinsa. To wannan yake nuna maka cewa babu fa wanda abin nan zai bari. Saboda haka harka da matsalan tsaro ba matsala ba ce ta siyasa wadda wani ɗan siyasa zai dinga jin daɗi ya samu ƙofa ko hanya da zai yi tallan kansa a matsayin wanda za a zaɓa. Wanda kuma tallan kansa da yake yin nan ba wai yana faɗan alƙawarrukan da zai ba ne, a'a, kawai suka da zagin gwamnatin da take kai yake yi. Gwamnati ko jagora kamar direba ne da ya ɗebo fasinjoji sama da miliyan, shi yake control. In motan ta faɗi, duka za su halaka. In kuma moto ta isa ga gaci, duka za su isa ga gaci. Menene misalin da nake yi? Shine yau idan aka ce direba na tangal-tangal zai kashe fasinjojinsa, ko da da gangan yayi wannan tangal-tangal ɗin ya faɗi, mutane suka mutu, to fa an yi asarar rayukansu ne gaba ɗaya. In an je gaban Allah shine Allah zai yi hukunci. Muna magana ne akan rayuwarmu ta nan gidan duniya.
To abin da waɗannan jagorori suke buƙata a wurinmu shine addu'o'i a mataki na farko. Kuma idan akwai wani ƙalubale ko kuma saƙo da zaka isar, ka isar yanda ba zai amfani ko kuma shi kansa wanda kake isar masa zai ji daɗi ya ɗauka ya ɗauki matakin gyara, ba ya gane kana ƙoƙarin tallata mai gidanka ba ne ko cin mutuncinsa ko wani abin da ya kama da haka. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya ba mu zaman lafiya da tsaro a ƙasar mu ta Najeriya, ya taimaki shugabanninmu, ya yi riƙo da hannayensu, ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, ya ba wa waɗanda ke da kyakkyawan zuciya da kyakkyawan manufofi nasara, waɗanda suke da gurɓatacciyar zuciya da mummunan manufa Ubangiji Ta'ala ya yi musu katangan ƙarfe da jagorancinmu. Allah ya taimake mu. ‘Yan uwa, kamar yadda na faɗa, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, gashin nan baƙi, sa'annan ku danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin sanar da ku da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.